Jaruma na TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma na Bell TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma, ku hanzarta zuwa tashar Jaruma na Bell TV da ke bisa YouTube don ci gaba da sauraron labaran da aka aza a cikin tashar kuma cikin tsanaki. Kada ku manta sunan tashar Jaruma na Bell TV.
To Jaruma na Bell TV YouTube channel a nan suke. Duk wanda ke buƙar ya shigo, hanyar shigar a nan take. A Jaruma na Bell TV a nan ku samu labari.
Mashahur, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkaninsu suka fito cikin shirin tafiya. Hanifa na sanye da atamfa sufa mai ruwan ganye, an yi mata doguwar riga hijab, ta yi amfani da shi milk, ta yi kyau sosai. Jikinta duk ya yi sanyi, tana tunanin wani irin karɓa za ta samu wurin iyayenta. Kuka take so ta yi, tana dai ƙoƙarin danne shi. Little na bayan Umma a goye. Yarinya kullum kamanninta da mahaifinta sai sake bayyana yake. Ta yi kiba sosai, da yake dama tana da girma aka haife ta. Abubakar sai wani munafikin kallo yake mata. Hanifa dai tsafta lura da inda ya dosa. Suka karasa inda motar Alhaji Lawan take a fake. Malam Dahiru ya bashi hannu, suka gaisa cikin mutunci. Har wasu Hanifa ta durƙusa tana gaishe da mutumin, tana bala'in sansa saboda adalcinsa. Earpiece ɗin da ke kunnen sa ya cire cikin dattako ya mika malam hannu, yana ɗan rankwafawa gurin gaishe shi. Malam Dahiru ya ce, "Malam Tahir, barka da dawowa lafiya." Attahir ya ce, "Lafiya kalau malam." Fuska a sake ya mika wa Abubakar hannu. Abokanan faɗan shi kenan, ya gane Abubakar sosai. Yan koren bayan Khalid ne, abokin faɗan shi. Da mamaki yake kallon Abubakar ɗin, ganin yadda ya saki fuskarsa suna gaisawa. Girgiza kansa yana ganin yanzu yayi hankali ko ga yanayin tufafin da ke jikinsa. Hajiya Aziza kam tsokanar Hanifa take, yau za ta koma gida. Aiko take Hanifa ta fashe da kukan da take ta boyewa. Abin da ya ɗauki hankalinsa kenan, ya fito daga motar yana kallon yadda suke ta bata baki kan ta yi shiru. Ya matso gurin a natse ya ce, "Mama, ya kamata ku shigo mota mu tafi, ko me sai a yi cikin motar." Hajiya Aziza ta ce, "Haka ne." Hannun Hanifa ta ja suka shiga motar gaba ɗayansu. Motar da ke siyana ce duk ta ɗauke su. Wurin zaman Malam Dahiru da Alhaji Lawan ɗaya, suna ta tattauna maganar Abubakar da Attahir. Wurin zaman su ɗaya, su kuma matan duk suna guri ɗaya. Aslam ya sai rarrashin Hanifa take, ita ma tana tausaya mata, ta san tana tuno abin da ya faru ne. Direba ya ja suka ɗauki hanya. Kallonta yake ta miro da yake tana saitin shi, shi kuma yana saitin miro ɗin sosai, yake mamakin kukan da take. Ya kalli Abubakar da damuwa ce, "Abokina, me aka yi ma yarinyar take kuka? Akwai damuwa fa." Abubakar ya ce, "Labarin akwai tsayi sosai, bari mu sauka, insha Allah zan warware maka komai." Gida kansa ya mayar da earpiece ɗin shi, ya kalli Abubakar ɗin yana faɗin, "Ina abokinka?" Abubakar ya gane wa yake nufi, ya ce, "Baya gari, yau sati 8 kenan." Tahir ya yi da kansa yana ci gaba da sauraron karatun Alkur'ani. Mota ta ci gaba da tafiya kan kwalta, yayin da idanun Attahiru suka zame wa Hanifa wani irin dafi a tare da ita. Tuni ta daina kukan da take, tana mamakin kallon ƙurillan da bawan Allah yake mata. Shi kam Attahiru da ya lura da yadda take motsi tana tutturo baki cikin ƙosa, sai ya gane cewar kallon ne ba ta so. Murmushi ya cikin zuciyarsa, ya ki ɗauke kansa daga kanta domin ya ga iya gudun ruwanta. Tun da yake a duniya bai taɓa tsayawa yana kallon mace ba sai sosai ta ɗauki hankalinsa da damuwar da take ciki. Ya ɗora ayar tambaya a kanta. Ƙarfe 2 saura suka isa Gombe. Hanifa gabanta ya dinga faɗuwa tana addu'a cikin zuciyarta. Ganin motar ta tsaya ƙofar gidansu ne ya sanya gabanta ya tsananta faɗuwa, ita ce ta ƙarshen fitowa. Da gudu yaran gidan suka shiga cikin gidan domin kai labarin. Hannun Aslam ya ta riƙe ta suka nufi gidan. Ai suna shiga suka tadda matan gidan kowace ta fito daga sashinta suna tsatsaye. In ko sai kai ba take tana juyowa tana faɗin, "Na ji daɗi ai da suka yi zuwan bazata, mazan gidan suna kasuwa. Wannan yarinya yanda suka zo da ita to haka za su koma da ita, domin na faɗa cewar ba za ta zauna mana cikin gida ba, ta lalata mana yara da mugayen halayenta." Duk wannan surutan da Inno take a kunnensa, Hajiya Aziza cikin zuciyarta take mamakin al'amarin Hanifa kuwa. Zubewa ta yi bakin ƙofa tana kuka. Umman sa Aslam ya ta ɗago tana rarrashinta. Hajiya Aziza ta ce, "Sannu da gida, baki kuka yi daga Kano." Inno ta ce, "To sannu, maraba, ku shigo ciki, sannun ku da zuwa." Matan gidan suka fara musu maraba. Katuwar rumfarta ta kai su bayan ta shimfiɗa a katuwar tabarma tana faɗin, "Ku zauna mana Hajiya, na ga duk jikinku yayi sanyi. Da alama kun ji kalamai na kan waccan munafukar yarinyar ko?" Inno ta faɗa tana kallon gefen da Hanifa take rakuɓe. Umman sa Aslam ya ta ce, "Ayya iya abu, Komai dai a hankali, hannunka baya ruɓewa, ka yanke ka yar. Inno ta ce tun yaushe mu muka yanke muka yar da shi? Ai tun kafin ku zo na ce Haruna ya sanar muku da cewar mun bar muku ita, ku je ku riƙe ita da yar da ta haifa. Hajiya ta ce a yi haƙuri dai, duk cikin ɓacin rai ne, ga Hanifa dai ta zo neman gafarar ku, kaddara ce. Inno ta miƙe tana faɗin zancen dai kuke so. Fita ta yi tana mita nan ta tadda matan gidan har sun soma aikin tarbar baƙi. Zabi ta sanya aka yanka 10 sai kwai da ta sanya aka dafa musu. Haruna ya shigo yana dariya ya nufi ɓangaren Amma lokacin tana cikin ƙuryar ɗakinta. Duk abin da ke faruwa ta sani, tana jiyo hayaniyar komai, san ba ta ƙaunar haɗa ido da yarinyar. Yanzu ɓacin ran ya sake dawo mata sabo. Haruna ya shiga yana faɗin Amma ga baƙi nan fa sun iso kuma har da manyan mutane ciki, ga Abba baya nan. Ta ce Haruna me na wace ki ka kira Nasirin a waya ka sanar masa. Ya ce na kira ya ki ɗauka amma bari in sake kira. Cikin sa'a wayar ta shiga ya ce Nasir ku bari kasuwa yanzu mun yi manyan baƙi daga Kano sun kawo Hanifa. Kashe wayar yayi ya fita. Wani ƙaton ɗaki ne a sauran gidan ya sha shimfiɗu, ɗakin kamar na masarauci. Nan Abubakar ya buɗe ya shiga da su ciki yana ta yi musu sannu da zuwa. Kwalin lemu da ruwa ya shigo musu da shi ya sake fita. A Tahir ya dinga bin ɗakin da kallo, komai tsatsuba, alkur'ani sun fi 10 manya da ƙananu, littafan addini iri-iri. Ɗakin daga gani na masanin addini ne, sai kamshin turaren wuta yake. Ɗakin Abba kenan da yake ba da darasi duk daren duniya. Wani ƙaramin littafi na addini ya ɗauka yana dubawa cikin natsuwa. Alhaji Lawan da Malam suna tattauna maganar Hanifar da yadda abin ya faru. A nan ya fahimci kaɗan daga cikin abin da ya kawo su garin. Littafin yake dubawa yana mamakin ɗanyen kai irin na Khalid ɗin, yana mamakin kuskuren da ya tafka, sakin mace da ciki ko shari'a bata yarda da haka ba. Girgiza kansa ya ci gaba da duba littafin hannunsa cike da fara'a da annashuwa. Abu ya shigo ɗakin, Nasir da Hafiz na bayan shi suka dinga gaisawa cikin sakin fuska ana tambayar bayan rabuwa. Bayan sun natsu ne Alhaji Lawan ya gyara zamansa yana kallon Abu ya ce Allah shi gafarta malam, na san kai ɗin mutum ne mai yaƙini da mai da komai da ba komai ba. Dan Allah muna neman alfarma gurin ka, ka ɗauka kaddara ce da rabon da ya rantse a tsakani. Muna neman alfarma ku yafe mata abin da ta aikata muku, ita ma ta fahimci komai kuma ta gane kuskurenta. Dan Allah a bar komai ba komai ba ne, magana ta wuce. Habu ya sauke ajiyar zuciya ya ce alhamdulillah, Allah ne abin godiya. Hakika na yi farin ciki da zuwan wannan ranar kuma na ji daɗin kasancewar ta farkin aure Hanifa ta haifi wannan yarinya. Tuntuni wannan lamarin na jingina shi ga Allahn kaddara, dole haka sai ta faru. To alhamdulillah. Alhamdulillahi, daman na san daga ɓangaren ka babu matsala, komai ya wuce, ga Hanifa ta dawo gurin ku da yardar Allah. Inno ta katse shi ta hanyar faɗin a'a Alhaji ina jin kunyar kafa. Tuntuni na yanke shawara akan yarinyar. Tana gama maganar ta ijiye ƙwaryar nono kindirmo ta fita daga ɗaki. Suka bi ta da kallo cikin mamaki. Abu ya ce ku yi haƙuri, Inno kenan, kowa haƙuri yake da ita a gidan nan. Ta kafa kai da fata wai Hanifa ba za ta zauna cikin gidan nan ba. Dariya suke har da Attahir yana mamakin rigimar matar. Kafin Abu ya ce wani abu Alhaji Lawan ya ce abu mai sauƙi, ni zan juya da Hanifa Kano, za ta zauna a guri na, dama ina sha'awar ta yi karatu sosai. Idan kuma Allah ya kawo mata miji shikenan sai na yi mata aure, ina ce shikenan. Abu ya yi murmushi tare da faɗin duk hukuncin da ka yanke daidai ne Alhaji. Malam Dahiru ya ce masha Allah, gaskiya lamarin yayi Alhaji, Allah ya taya ka riko. Abu ya ce bismillah fa. Duka suka kalli ƙwaryar fura. Abu ya buɗe fefen da aka rufe da shi. A Tahir ya gyara zaman sa haɗe da ijiye littafin hannunsa yana faɗin bari in naɗe hannun riga ku gani, yau na samu abin da nake so. Dariya suka sanya masa, shi kuma duk ya bi ya tsiyaya musu a kofuna ya sassa ƙwaryar gaban shi yana sha yana limshe idansa. Sosai yake jin daɗin furar. Bangaren Ami koko da Hanifar ta shiga gurin ta gaisuwar ta kawai ta amsa ta bar mata ɗakin. Hanifa ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mai cin rai. Ta san duk fashin da Amma take bata da laifi. Ƙofar kicin ɗin ta tsugunna tana share hawaye. Ta ce Amma hakika na yi kuskure, na gane rayuwa kuma na gane abin da kuke so, na gane. Amma dan girman Allah ki gafarta min, wallahi ba a san raina komai ya faru ba. Amma dai bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take cikin wannan yanayi. Abu ya shigo. Hanifa da gudu ta rungume shi tana kuka, hannunta ya ja suka zauna yana faɗin Hanifa kin yi kuskure kuma yanzu kin gyara kuskuren ki. Ina fatan za ki kiyaye ki gane rayuwa. Na yafe miki tuntuni. Ta ce Abu na gode, amma ta ki saurara ta. Abu ka nema min gafara a wurinta. Tana kuka take maganar ya ce insha Allah ita ma tuntuni ta yafe mai, ki kwantar da hankalinki. Wani irin ƙaunar mahaifin nata take ganin yadda ya mai da komai ba komai ba.
Yana ta yi mata nasiha. Nasir da Hafiz suka shigo ɗaukar abinci duka. Hanifa ta gaishe su tana jin wani irin kunyar Nasir ɗin. Ya ce, "Ina yarinyar take?" Take tana ɗakin Inno. Cike da kunya ta faɗi maganar, girgiza kansa kawai yayi, har yanzu soyayyar tunanin cikin ransa. Miƙewa ta yi ta soma ta ya amma aikin raba abinci. Hafiz da Nasir dama abin da suka shigo ɗauka kenan. Alhamdulillah sun ci sun ƙoshi, don abinci kusan kala huɗu aka shirya musu. Gefe ga soyayyen naman zabi nan bayan na miya da lemuka birjik, abin gwanin ban sha'awa. Attahir ya sake ya ci abincin sai zanta yake suna masa dariya. Ƙarfe 4 sun fito da niyyar tafiya. Hanifa kuka take sosai tana rirriƙe Amma tana faɗin, "Amma, kice kin yafe min ko na ji daɗi a raina. Amma ni ma ba laifi na ba ne, kaddara ce, insha Allah ba zan sake ba, duk abin da kuka umarce ni zan yi." Duka gurin tausayin ta ya rufe su har Inno da ke faman masifa ta kalli Amma tana faɗin, "Ke ko Halima, ki yafe wa yarinyar nan tunda ta gane kurinta, ta ce ba za ta sake ba. Yo idan ma ta sake wannan karin sai dai ta nemi wasu mutanen arzikin, dan na san babu wanda zai sake shiga sabgarta." Tana kuka ta ce, "I wallahi Inno, ba zan sake ba, ni dai yanzu burina in ji Amma ta ce ta haƙura." Abu ya ce, "Halima, ki yi magana mana." A nutsa ta ce, "Hanifa, na yafe miki, Allah ya kiyaye gaba, duk waɗannan iyayenki ne, ki riƙe su sosai. Yanzu kin koma hannunsu, ki ɗauke su tamkar mu. Ko me zaki a rayuwa ki kyautata haƙuri a ciki. Ubangiji Allah yi miki albarka." Rungume ta tayi tana kuka cike da farin ciki. Har bakin mota suka rako su tare da tsaraba iri-iri. Inno sai washe baki take tana faɗin, "Mu ma muna nan tafa insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode da karamcin ku." Aka saka yi sallama, kowanne zuciyarsa babu daɗi. Musamman Hanifa, kuka take ta rasa me yake damunta a zuciya. Ai ko kafin su isa Kano kanta ya so mai yi mata wani irin ciwo mai zafi, ta dinga bata fuska tana limshe idanta. Attahir duk ya lura da halin da take ciki. Har yanzu magana ta fatar baki bata haɗa su ba, kawai yake jin tausayinta. Idan ya tuno labarin da Abubakar ya bashi game da izayar da Khalid ya yi mata, sai ya ji zuciyarsa na yi masa ciwo. Shi a ganin sa tana a haka, me ya ruɗe ta a halayyar Khalid da har za ta bijire wa iyayenta akan ta? Gaskiya ko shi ya ji takaicin wannan al'amarin. Alhaji Lawan ya so kai tsaye su tafi da Hanifar a ranar, ganin Hanifar ta ki sakin jikinta yasa ya ce idan ta huta ta nutsu sai Attahir ya zo ya ɗauke ta. A wannan matsalar suka tsaya suka rabu cikin farin ciki da samun nasara a zuciyoyinsu. Zuciyar Hanifa kan babu daɗi sam, domin zaman garin Kano ya fita daga kanta, ta fi son zama cikin 'yan uwanta. To dan babu yanda za ta yi ne kawai. So sai Abubakar yake ɗawainiya da ita da bebinta, kwata-kwata bai ji daɗin wannan abu na cewar zaman Hanifar zai koma gidan Alhaji Lawan ba. Ya so ta zauna a gaban shi, amma yana ganin kafin ta koma can ɗin zai sanar mata da abin da yake damunsa a game da ita. Misalin ƙarfe 2 na dare ya farka a zabure, jikinsa sai zufa yake, ya kunna fitilar gefen gado yana bin ɗakin da kallo. Hannuwansa ya sanya ya rufe idonsa, gabansa na wani irin faɗuwa, ya miƙe shiga toilet tsarkake jikinsa yayi. Ya fito still zama ya gefen bed ya rufe fuskarsa da hannuwansa yana tunanin mafarkan da yake kan yarinyar. Wai me hakan yake nufi ne? Yarinyar Shak ya sake ta mata ki ta bar shi ya huta, kullum ya rufe ido ita yake gani tana masa murmushi. Sau tari cikin mafarkin baya ganin ta ita ɗaya, tare da namiji yake ganin ta wanda ya kasa tantance wane ne. Why mafarkin yau ya fi na koyaushe daga masa hankali. Ita ya gani tare da wanda ya saba ganin su suna zaune guri guda sun tsira wa junansu ido. Da gani kallon soyayya suke. Kafin ya karaso gurin ya ga kai nan ya jawo ta ya rungume ta yana kisan ɗinta, ita kuma sai limshe idanta take tana shashafa bayansa. Zuciyarsa na wani irin tururi, ya karasa gurin, fusge ta yi da ƙarfin ya zabga mata mari yana mata masifa kamar yadda ya saba. Babu zato ita ma ta kwashe shi da mari. Tana watsa masa mungun kallo wanda kana ganin sa kasan na tsana ne. Ta nuna shi da hannunta tana faɗin, "Kai ka shiga hankalinka da ni, me ya alaka ta da kai da zaka zo kana duka na? Yanzu na wuce ka, bakin mungu azzalimi wannan da kake gani," ta faɗa tana nuna masa mutumin da ke zaune, amma ya kasa gane ko wane ne. Tace, "Shine mijina, farin ciki na, insha Allah. Ni na yi maka adabo, babu ni babu kai." Gai ya taso ya runguma kugunta suka bar shi tsaye a gurin. Fuskar sai ya buɗe ya kwanta filet kan bed ɗin silin ya kurawa ido yana tunanin lamarin. Ya tsani a yi masa kishiya, ya tsani ya ga wani namiji ya rabe ta. Kuncin sai ya shafa, wai yarinyar ce ta mare shi kan wani ji yake lamarin kamar gaske. A zabure ya miƙe tsaye, kaiwa bango naushi yayi, no abin da yake faɗa kenan. Ya koma ya zauna yana huci, dole ya bar ƙasar nan cikin satin nan, duk da cewar bai kammala abin da ya kawo shi ba. Dole zai bar ta domin ya je ya ga wace wainar aka toya, jikinsa na bashi wani abu daban. Cikin natsuwa da kamala ya fito daga ɗakin sa yana sanye da pakistan irin na maza ash color, kan shi da hula mai raga-raga, kafar shi sanye da takalmi na fata. Cikin natsuwa ya sallama falon suka amsa. Mansura da ke ƙoƙarin tafiya makaranta ta kalle shi tana kunshe baki. Hararar ta ya cire takalminsa ya ce, "Yaya, ka ganka ko? Dan Allah ka sauke wandon nan, yayi sama sosai." Banza yi da ita, yau ba yan maganar ba ne. Ta fice tana dariya. Zama yi suna gaisawa da mahaifiyar tasa. Ta ce, "Yanzu ka fito kenan?" Ya ce, "Mama, na makara ko?" Girgiza kanta dai ta ce, "A'a, yanzu dai na tafiya." Ya ce, "Allah ya sa dai in gane gidan."
Ta ce za ka gane insha Allah. Miƙewa yana faɗin, to sai na dawo. Ta ce Allah ya kiyaye hanya. Mota ya shiga yana gidan sa Abubakar domin ɗauko Hanifa. Ranta duk babu daɗi take shirya jikinta, ba ta son komawa gidan kwata-kwata, gwara nan ɗin ita a ganin ta dama can sun saba da juna. Yanzu wace irin rayuwa za ta yi da mutanen? Hawaye ya zubo mata, kenan Khalid ya raba ta da iyayenta. Kuka take sosai. Umman sa Asalamiya ta shigo ta same ta tace ke kam kuka ba zai kare a gurin ki ba ko? Shiru ta yi tana shashsheka, ta ci gaba da cewa da wurin su amminki da nan gidansa, gidan Alhaji Lawan, duk ɗaya ne. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki, ki raini yarki har Allah ya kawo miki miji ki aure, shine hankalin iyayenki zai kwanta da ke, su sake da ke, amma wannan kukan ba shi da amfani a tare da ke. Hanifa ta ce umma, ina jin wani iri ne cikin raina. Ta ce ki addu'a, Allah zai kawo miki sauƙi cikin lamarinki. Aslam ya ce ta shigo gidan ta dawo daga makaranta. Umman su ta fito daga ɗakin. Aslam ya ki shirya kafin ya zo ɗaukan ta, wannan gai ne mai kama da Balarabe ya kira ni a waya wai yana kan hanya. Aslam ya ta ce aiko duk da ina da kamalu na zan zo in sake ganin kamulin mutumin nan, gaskiya yayi min sosai. Allah ko da mace ina auren maza biyu da sai na aure shi. Cike da mamaki Hanifa take kallon ta tace kai Aslam ya kin bani wallahi, aure kike so kai ki ce wa Kamulu ya fito yayi a huta. Tace ke ma ƙarya kike ki ce baki ji wani abu a game da mutumin ba. Limshe ido na na yi ina hasko fuskar sa lokacin da ya ƙure da ido a cikin mota. Nace Aslam ya ai ba da kamalar mutumin ita tafi ɗaukar hankali na da shi. Kin ga mahaifina yana tara gemu na sunna, to wallahi ba na so, amma sai na ga gemun wannan yayi masa kyau, ya ƙayatar da ni sosai, amma yana da wani hali fa. Aslam ya ta sa dariya tana faɗin ke ma kin kyasa kenan. Dariya kawai ne na ce mun kun kallon tsiya ne da shi wallahi, irin su ne masu sanya 'yan mata faɗuwa a hanya. Aslam ya ta sa dariya tana faɗin bari in yi sauri in yi wanka in fito. Tana fita kiran shi sake shigowa wayar ta, ni mamaki ma nake ko wane ne ya bashi lambar ta oho. Sai da ta kusa katsewa na ɗauka dan na yi wa kaina alƙawarin duk inda namiji yake na daina rawar jiki a kansa, domin dai namiji ya koya min hankali. Gyaran muryar shi ma na fara ji kafin ya amsa sallama ta ya ce ga na iso, fatan kin shirya ko? Na ce saura kaɗan, ka jira minti 20. Ba ta fuskar sai shi fa shi yasa baya shiga sabgar mata, kamar shi karamar yarinya za ta sanya zaman jira a mota. Kashewar yayi kunna karatun Alkur'ani yana saurara. Na ce Aslam ya shirya don Allah, na lura mutumin nan akwai fushi, kin ga har da kashe min waya. Cikin sauri Aslam ya ta shirya ta ce gashi yunwa nake ji wallahi. Na ce ki ci abincin ki, dama na ce masa minti 20 da saura. Abinci take ce muna hira umma ta shigo da Maryam a hannunta tana faɗin ki bata nono Hanifa, ki daina nuna halin ko in kula akan yarinyar nan. Dan Allah ki dinga bata nono tana ƙoshi. Karbar ta na yi na ce to umma. Tana fita na ciro nono ina bata, wani irin tausayin yarinyar nake ji. Wai har yanzu ubanta bai ganta ba, dangin ubanta bai santa ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Hawaye na goge ina jin cikin zuciyata ba ni da makiya sama da mamin Khalid ɗin da shi kanshi. Insha Allah Allah sai yayi musu abin da suka yi min. Muna fitowa umman sa Aslam ya tace insha Allah yayanku zai kawo miki sauran kayanki da na Maryam din. Nace umma na bar ku lafiya. Tace Hanifa Allah yi wa rayuwarki albarka. Ina hango zuwan su ta dubi ta madubi ya maida farin gilashi ya gyara zamansa ya buɗe ƙofar motar. A natsa muka ƙarasa wurin ya ce bismillah ko shiga ni. Aslam ya ta zauna kusa da ni, babu yabo babu fallasa ya ce na zama direba kenan, ɗaya ta dawo kusa na. Na ce Aslamiya ba ni ita ki koma kusa da shi. Ya ce a'a ke za ki dawo nan tare da bebinki, ina ji kamar iyali na na ɗauko a mota. Na kalli Aslamiya ta kalle ni, jiyowa ya da murmushi a fuskar sai ce ko tsarin bai yi ba. A hankali ta ce ina wuni, ya hanya? Na watsar da tambayar da ya yi min ganin yana nema ya kauce hanya. Ya ce lafiya kalau alhamdulillahi. Aslam ya ta gaida shi ya amsa kafin ya karɓi yarinyar a hannun. Abin mamaki ya dinga kitsin ɗinta a fuska da su baki yana kyalkyala dariya, ita ma yarinyar dariya take masa. Kallon juna muke ni da Aslam ya cike da mamaki. Kimanin minti 10 yana wasa da yarinyar kafin ya saba ta aka faɗa ya kunna motar yana faɗin to koyi zaman ku a nan, yarinya ta ta isa ta wadatar da ni. Mu dai shiru muka yi, ya ja motar muka ɗauki hanya yana direba yana tsokanar yarinyar yana dariya kamar ya mai da kansa yaro shi ma. Na yi mamakin girman gidan da yadda aka ƙawata shi sosai, tsarin sa ya burge ni. Fakin yayi ya fito da yarinyar a hannunsa muka fito a natse. Yayi gaba yana faɗin bari in jagorance ku, bayan sa muke bi ina kallon yadda yake tafiya a natse, komai nashi babu baragada, kana ganin mu'amalar shi zaka gane mai ilimin addini ne. Hajiya Aziza na zaune a falo muka yi sallama ciki ta farin ciki ya.
Da farin ciki ta tarye mu tana mana barka da zuwa. Kasan kafin na zauna ina gaishe ta tana amsawa a sake. Mai aiki ce ta shigo falon. Hajiya Aziza ta ce, "Ki kawo masa abinci, ina fatan kin gama gyara ɗakin ko? Dan ga baƙuwa har ta iso." Mai aikin ta ce, "Na kammala Hajiya, bari in kawo masa abinci." Hajiya Aziza ta ce, "Hanifa, ki saki jikinki da mu, nan ma gida ne. Zo mu je in nuna miki ɗakin ki." Ina miki a nutsa, Salamiya ta biyo bayana. Har sai da suka shiga ɗakin sannan ya ɗauke idansa daga kan yarinyar. Komai nata ya yi masa natsuwa da kuma irin gidan da ta fito. Bayan wannan kuma yana so ya aikata sunna, yana so ya fara da bazawara kamar yadda manzon rahama yi. Babu shakka ya samu matar aure a nan kusa, domin yana ganin ba za a ja dogon lokaci ba, za a yi komai a gama, saboda yana sa ran komawa Saudiya ƙarshen shekarar nan. Kafin lokacin ya zo za a yi komai a gama. Miƙe waye da yarinyar a jikinsa ya nufi sashin sa. Haka kawai yake ƙaunar yarinyar, duk da ya san ta babban abokin faɗan shi ce, hakan baya damunsa. Na ce, "Asalam ya kin ji yarinyar nan shiru kusan awa 4 fa, ko bacci ta yi?" Asalam ya ta ce, "Mai bi ta yi bacci a gurinsa, gaskiya yana da kirki wallahi, ni dai yana burge ni, yana son yara." Na ce, "Anya Asalam ya ba da shi za a yi ba kuwa? Na ga dukkin wani susu ce." Dariya ta yi ta miƙe tana faɗin, "Rabayan da masifar Kamalu, ni tsoro nake ji makar in yi sabutar baki in faɗa masa wata kalmar." Ina dariya na ce, "Ya fi dai ki kiyaye harshen ki." Mayafi ta yafa. Ni ce, "Asalam ya zan yi kewarki wallahi." Ta ce, "A hankali zaki saba." Muna fitowa daga ɗakin Mansura ta shigo da sakakkiyar fuska, muka gaisa da ita. Hajiya ta ce, "Asalim ya har zaki tafi?" "I wallahi, yamma ta yi." Hajiya ta ce, "Bari direba sai ya mai da ke." Tare muka fita harabar gidan. Hajiya Aziza ta yi wa Asalim ya kyautatawa sosai. Direba ya ja motar suka fita daga gidan. Cikin muka koma tare da Mansura, sai jana da magana take. Cikin rashin sabo nake amsa mata. Muka zauna a falo, ina jin wani irin yanayi a jikina. A hankali yake sakowa da jirgin, yana sanye da suit blue and white. Ya matsa wuyansa da Nike, hannunsa ɗaure da agogon silba, baƙin gilas ne a fuskarsa. Kansa ya sha wani irin ɗin iskan aski, ya yi tozo sosai gefe da gefe, an yi wata irin kwalliya da zane-zane kamar star. Shi kaɗai ya dawo ya bar Mafson a can yana sheƙe ayarsa. Fuskarsa babu annuri ko na kwabo. Haka ya ƙarasa inda direbansa yake, ya buɗe masa motar ya shiga ya zauna. Ya da sauri direba ya ja motar suka bar filin jirgin. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.